A yau ne mai girma mai neman takarar gwamnan jihar Kaduna a inuwar jam'iyyar APC, kuma har ila yau sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Uba Sani, ya ƙaddamar da kwamitin tsare-tsare na yaƙin neman zaɓensa a wani taro da ya gudana babban ɗakin taron Butterfly Hotel da ke Kaduna. Tun da farko a jawabinsa, babban daraktan yaƙin neman zaɓen Sanata Uba Sani, Professor Muhammad Sani Bello Mai Zazzau, ya bayyana sunayen kwamitin tsare-tsare ɗauke da membobi 47, inda daga bisani ya tabbatar da cewa ana sa ran za a kaddamar da kwamitin ba da shawara bayan sallah idan Allah ya kai mu, ƙarƙashin jagorancin babban sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Honorable Balarabe Lawal Abbas, da ministocin gwamnatin tarayya wanda suka hada da Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna da Dr. Mahmud Abubakar da Sanata Suleiman Abdu Kwari, tare da wasu daga cikin 'yan majalisar zantaswa na gwamnatin jihar Kaduna da dai sauransu.
Da farko akwai Honorable Benjamin Jok. Honorable Benjamin Jok shi ne sakataren wannan kwamiti na tsare-tsare. Na biyu akwai Honorable Aminu Abdullahi Shagali, akwai Comrade Cecilia Musa, akwai Banta Bala Bantex, akwai Joseph Sajuri, akwai Musa Abdullahi Kauru, akwai Bello El Rufai.
Da yake jawabi yayin kaddamarwan, mai girma Sanata Uba Sani ya miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, duba da irin jagorancin da yake yi, wanda a cewarsa ya kawo gagarumin ci gaba a jihar Kaduna. Bugu da ƙari, Sanata Uba Sani ya yaba wa 'yan majalisun dokokin tarayya na jihar Kaduna da na dokokin jihar Kaduna duba da irin goyon bayan da suke baiwa gwamnatin jihar Kaduna, a inda ya shaida musu cewa wannan tafiyar na riƙon amana ce, kuma zai ba su dukkan haɗin kan da suke buƙata domin samun nasara.
Daga farko zan miƙa godiya na ta musamman ga duk cikanku, saboda na san kowa ya bar aikin da yake yi ne, ya bar abin da yake yi, ya zo wannan wuri a yau domin mu ƙaddamar da wannan steering committee, wanda su ne za mu ba su daman ci gaba da al'amuran wannan kamfen namu na neman gwamnan jihar Kaduna. Kuma da idan Allah, insha Allahu, da dukkan da muke wannan wuri da irin fuskokin da na ga a wannan wuri, ina fatan in Allah ya yarda, kamar yadda muka zo a wannan wuri, haka za mu ci gaba da aiki duk kanmu da haɗin kai da riƙon amana. Kuma ina iya tabbatar muku, in Allah ya yarda, wannan tafiya da za mu yi, za mu yi shi ne ba tare da bambanci ba. Duk wanda ke wannan wuri na san masoyina ne, kuma dukkanmu za mu zauna tare da juna kuma mu riƙe junanmu da amana, insha Allah. A ƙarshe, kafin mai wannan taro, kullum na je zan yi bayani da duk taron da na zo, ko kafin mai wannan taro sai da na zauna nema mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufai bayanin cewa za mu zo mu kaddamar da wannan. Kuma kamar yadda kuka sani, na sha gaya ma kowa, ba zan fito takarar nan ba in ba duk mai girma gwamna ce fito takarar nan ba, domin na san cewa shine shugabanmu, shine jagoranmu. Kuma na san duk cikanmu da muke wannan wuri, duk cikanmu da muke siyasa a jihar Kaduna, dukkanmu ya tsatsayin daka ya taimake mu, da ni kana da nake sanata, da abokan aikina da suke House of Reps, da wanda suke House of Assembly, da wanda suke chairman local government. Na san Allah taimake mu, a mai girma gwamna ya tsaya mana dukkan. Kuma Allah ya yarda, kamar yadda muke gani a wannan wuri, zan ina alfahari da members mu na House of Reps, saboda in ka je ka duba record mu a nan House of Reps, za ka cewa mambobin jihar Kaduna, wato 'yan House of Reps, ba jihar da suka fi su ƙoƙari da kuma tsayawa sai aiki. Kuma wannan abu ne wanda kafin gama wannan magana dole in fito in yi magana akan 'yan Zazzau, wato Honorable Abbas Tajuddin. In ka duba record na House of Reps, kullum ana magana Uba Sani shike da highest number of bills a Senate, amma akan manta cewa House of Reps, in ka duba, babu mai bills ɗin da ya kai 'yan Zazzau. Amma ina ji yawa ba su sani ba, kuma shi ba mai yawan magana ba ne.
Shi yasa amma da yake ni ina biye-biye, ina dubawa, haka kuma na duba na ga cewa duka 'yan majalisarmu dukkan sun kawo ayyuka masu yawa ta wurin maganin issue na constituency project. Akwai kuma wanda suka bi ma suka bi ministry by ministry, suka ɗauko ayyuka suka zo. Saboda ka shi yasa jihar Kaduna bai tsamana ko ta jiha ƙasar nan ba da suke da membobin da suka kawo projects da suka complementing din state government irin Kaduna State. Sannan ya biyo baya ne saboda mai girma gwamna duk kanmu yana meeting da mu duk wata 3, kuma yana gaya mana abin da za mu yi. A tsaye wanda nake yanzu na ina tabbatar muku cewa akwai project da ake yi a kowane federal constituency da ya shafi asibitoci da hanyoyi da makarantu, wanda in ka ji wasu jihohi ba a yi wani aiki, amma mu mu sun kawo. A ƙarshe zan ƙara miƙa godiya na ga 'yan majalisar mu su ma na State Assembly, domin lokacin da mai girma gwamna ya zo ya tsaya tsayin daka ya ga cewa an samu kuɗaɗen nan da za a yi aiki a jihar Kaduna, su suka tsaya suka ba shi ƙarfi, suka yi da abin da ya kamata kafin mu da abokan aiki na House of Reps muka tsaya ka samu wannan kuɗaɗe. Saboda ka dole su ma a ba su credit akan abin da suka yi, kuma dukkan su muna musu godiya. A ƙarshe, duk wanda ya zo wannan wuri ina mishi fata alheri. But kafin gama magana, ina so in tabbatar muku cewa waɗannan da na kaddamar da su a yau ɗin nan, daga sunan dukkan sun miƙe kamar da shi Mainan Zazzau ya faɗi. Ina so in tabbatar muku cewa wannan aiki za mu yi tare, kuma daga yanzu har bayan primaries duk abin da za a yi ya kuma hannunku. Duk abin da kuka yanke shi za mu bin Allah yadda. Ita maganin siyasa ba ta yiwuwa sai ka ba 'yan siyasa dama, kuma ka ba su haƙƙinsu, kuma ka tabbatar cewa ka ba su aiki, ka ba su dama su yi aikin nan. Saboda haka in Allah yadda zan ba ku haɗin kai, kuma kamar yadda muka sani, wannan abu da ke gabanmu ba ƙaramin aiki ba ne. Ko bayan primaries sai mun tashi tsaye, mun tsaya tsayin daka, mun tabbatar da cewa gwamnatin nan na APC ta ci gaba da zama a jihar Kaduna. Bayan haka kuma ina so mu sani cewa dukkan membobinmu na House of Reps, kamar da na faɗi, sun jajirce ƙwarai da gaske. Ina so su ma in Allah ya da mu tsaya duk cikansu su dawo, saboda in sun koma ne kadai za su iya samun kwamiti mai kyau, za su iya zama principal officers. Mu abin da ake a assembly, in ka daɗe kana zuwa, kamar yanzu iyan Zazzau, in Allah ya yarda muna sa da in mu koma kila ya zama speaker in Allah ya daɗe. Insha Allah, in Allah ya. Saboda haka wannan abu bai yiwuwa sai mutum ya goge sosai kuma ya yi abubuwa da ya kamata. Saboda haka he's qualified. Dole ne mu tsaya mu tabbatar cewa 'yan majalisar mu muna ba su haɗin kai, suna yawan dawowa. Su ma 'yan majalisar mu na jiha, ina tabbatar muku cewa in Allah yadda za mu haɗa kan mu tabbatar cewa kowa mun taimaka mishi in Allah yadda. Saboda haka a ƙarshe ina mana fata alheri.
Dan majalisa mai wakiltar Zaria a majalisar wakilai, Honorable Abbas Tajuddin, wato Iyan Zazzau, cewa yayi wannan rana ce ta farin ciki, kuma babu shakka sun fara ganin haske, domin ba a taɓa samun sanata da ya kawo ci gaba a jihar Kaduna ba irin Sanata Uba Sani. A saboda haka ne ya zama wajibi a goya masa baya domin samun nasara. Yana mai cewa a majalisar wakilai za su ba Sanata Uba Sani goyon baya 100%.
Tabbas wannan rana rana ce na farin ciki gare mu, musamman mu 'yan majalisar tarayya, wanda tun a baya kullum addu'anmu shine a matsayinmu na waɗanda suka daɗe suke gwagwarmaya, suka san menene siyasan da ake a can sama, musamman a National Assembly. Allah Ubangiji ya karɓi addu'anmu, ya ɗauko ɗaya daga cikinmu ya ba shi shugabancin jihar Kaduna. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun so maganin haske akan haka, saboda ko mutum ya ƙi ko ya so, ya san Distinguished Senator Uba Sani is a performer. Na faɗa haka with all sense of humility, saboda mun san suwa suka wakilce mu a baya tun 2019, 99. Ba mu taɓa samun sanata wanda ya zo ya yi aiki ya kawo ci gaba ga jihar Kaduna kamar shi ba. Wannan abu ba maganar siyasa ne ko yaudara ba, takardu ne ga sunan, ka bincika za ka tabbatar da haka.
Shi bai majalisar jiha ba, shi bai majalisar tarayya ba, wannan kuma shi ne matakin shi na farko da ya je majalisar dattijai. Amma cikin ɗan takaitaccen lokaci, saboda irin jajircewa da Allah ya mashi, ya sa ya yi abin da in ka tattara duka ayyuka 'yan majalisar dattijai da suka wakilci wannan shiya na Zone 2, wallahi aikin da ya kawo bai kai su, ya fi ayyukan da suka a baya. To wannan abu, 'yan uwa, alama ne na cewa hasken da muke jira a jihar Kaduna ta iso gare mu, ta bayyana. In muka ba wannan bawan Allah dama, irin yadda ya aiki tukuru a majalisar tarayya, muna tabbatar muku cewa za a maimaita irin wannan ayyukan kuma a inganta su. Saboda haka muna fata alheri ga wannan tafiya, muna mashi fatan alheri, muna ma gida fatan alheri, da fatan Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Haka zalika, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Honorable Ahmad Muhammad Chokali, da shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kaduna wato Algon, Honorable Abubakar Buba Lere, da wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, cikinsu har da Honorable Aminu Abdul Fatah da Honorable Charity Shekari, sun tabbatar da cewa idan aka yi la'akari da abubuwan ci gaban da Sanata Uba Sani ya kawo a jihar Kaduna, babu shakka shi ne ɗan takara tilo wanda ya kamata a marawa baya domin samun nasara. A saboda haka ne suka tabbatar da cewa a matsayinsu na 'yan jam'iyyar APC za su yi tafiyar Sanata Uba Sani 100%.
Kawai abin da ya sa na shigo wannan tafiya ko na tsaya tsayin daka, na samu natsuwa da kwanciyar hankali ga irin al'amura da activities na shi mai girma sanata, wanda muna bin track records nashi, ayyuka kowane local government, local government da ke wakilta mun gani. In fa mu da muke other zone mukan ɗan rabo ba ɗan tatsa kaɗan mu ma. So to yanzu fatanmu shine Allah ya ba shi dan gaba ɗaya. A tunanin a yanzu abin da nake gani, ni ban ga wani ɗan takara ba, ban ga kuma kowa ba a jihar Kaduna ɗan takara illa Malam Uba Sani. To a nan ina so in janyo hankalin in ma da wani mai rawa kafa a wani waje ko mai wani tunani a wani waje, to ya zo tun yanzu ka ba a rufe ƙofa.
A ƙarshe, wata ƙungiya mai goyon bayan Sanata Uba Sani wato Friends of Uba Sani sun karrama mai girma Sanata Uba Sani domin irin ci gaban da ya kawo jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Mun zanta da wasu daga cikin membobin kwamitin, cikinsu har da shugaban ƙaramar hukumar Kudan, Honorable Jaja, da shugaban ƙaramar hukumar Lere, Honorable Abubakar Buba Lere.
Alhamdulillah, kamar yadda ka gani, jam'iyyar APC ta ɗinke, jam'iyyar APC ta ɗau seti. Duk wani mai ruwa da tsaki yanzu a jam'iyyar APC muna kallon mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i ne. Duk inda ya ce mu yi nan za mu yi. Da mu ciyamomin ƙananan hukumomi da 'yan majalisun jiha da 'yan majalisun tarayya da sanatocinmu da dukkan masu ruwa da tsaki a jam'iyyar mu, duk abin da mai girma gwamna ya ce mu yi shi za mu yi. Saboda haka, kamar yadda kaga wannan taro da aka yi, in ka lura za ka ga da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jiha da ciyamomin ƙananan hukumomi da kuma sauran stakeholders duk sun zo wannan guri. Wannan yana nuna cewa eh lalle jam'iyyar APC ta ɗinke, kuma yanzu in Allah so ya yarda secondary election muke jira, domin in Allah ya yarda za mu yi duk abin da ya dace.
Muna cikin farin ciki, mun anshi wannan ƙalubale da kyakkyawan nufi, kuma mun tabbata wannan aiki ne tukuru wadda yake mun amince mu sadaukar da kawunanmu domin gwagwarmaya wajen yaƙi neman zaɓen mai girma Sanata Uba Sani domin ya zama gwamnan jihar Kaduna a 2023 in Allah yarda. Idan muka duba cancanta da gogewa da zakakuranci da aikace-aikace na ci gaba da mai girma sanata ya kawo a tsakiyar Kaduna, abin sha'awa ne da sauran wasu yankuna na jihar Kaduna.
To fatanmu a nan shine Allah ya idda nufi. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad.